Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku abubuwan da suke faruwa kama daga shirin fina-finai, hira da manya-manyan daraktoci da jarumai na masana'antar Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Sababbin fuskoki maza da mata kullum kwararowa suke cikin wannan sana'a. Kowa da manufarsa ta daban, wani domin isuna, wani domin ya samu sana'a yi, wani kuma domin ya faɗakar. Baƙonmu a wannan sati ɗaya daga cikin irin waɗannan baƙon fuskoki ne wanda ya shigo wannan masana'anta domin ba da gudunmuwarsa. Sunana Aminu Sharif, ku biyo mu domin ganin kowane ne wannan. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Yau muna tare da babban bako wanda ɗaya daga cikin fitattun sababbin matasan jarumai wanda suke fitowa a fina-finai na Kannywood. Wannan ba wani ba ne illa Shehu Usman Umar, wanda aka fi sani da Soja Boy.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya industry?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Wane ne Shehu Umar?
Eh to, a taƙaice dai sunana Usman Umar, wanda aka fi sani da Soja Boy.
To.
Kuma ni soja ne.
Kai soja ne a halin yanzu kenan?
A halin yanzu.
To.
Kuma mai burin ya zamo actor in Allah ya yarda.
To ai ta ka ɗauko hanya tun daga shi har ka fara fitowa a cikin fina-finai.
Haka ne.
A ya maganar mahaifa, inda aka haifa da al'amarin karatu da kuma yanayin yadda aka taso rayuwa ana ɗan ƙarami?
Eh, an haife ni a cikin garin Sokoto.
Sokoto.
Eh, Eh, mahaifina ɗan Sokoto ne.
Sokoto birnin Shehu. To.
Mahaifiyata kuma 'yar Katsina ce.
Masha Allahu.
Amma ni na girma a Kaduna.
A Kaduna kuma aka girma.
Eh.
To.
Na yi primary nawa a Kaduna. Na yi secondary school nawa a Sokoto. Kuma na yi abin nan national diploma nawa a Kad Poly Kaduna.
To gashi ka ɗauko rayuwa ta karatu ta fanni tun da har an je Kad Poly kuma ana ci gaba, to sai kuma Allah cikin ikonsa sai kai canja ka ɗau wata hanya ta daban. Gashi kana soja kuma ga al'amarin harkar fina-finai wanda ka fara fitowa. Da tun lokacin da kana ɗan ƙarami, me kake da burin zama cewa idan Allah ya sa ka girma?
Eh, gaskiya tun lokacin da ina ƙarami, lokacin ma mafi yawancin fina-finan da ake kallo na Indiya ne. Ina da sha'awa da in ga na fito a fim, saboda yanayin kallon da nake yi wa fim sai na ji ina ra'ayi, ina son in yi fim. To amma ka san Allah da ikon shi yake yin komai. Sai kafin in fara komai, bacin na gama secondary school na, sai na tsinci kaina a aikin soja. To kafin in shiga sojan ma na so in jarraba harkan fim ɗin, to sai na ɗan fuskanci wasu ƙalubale waɗanda suke mafi yawancin duk wanda ya shigo harkar industry zai iya haɗuwa da su. Maybe kana son ka zama wani abu, amma ta dalilin maybe baka san ta ina ma za ka fara ba, ko kuma maybe ka zo ka samu waɗanda suke harkan, maybe babu gurin da za a saka a wannan lokacin. Ka san kowa yana da buri nashi a zuciya.
Ƙwarai da gaske.
Amma yadda Allah ya sa abin ya kasance, ta hakan ne za ka iya ka samu ka zama. To dai a lokacin gaskiya da na zo na so in shiga harkan fim a wannan lokacin, to amma abin bai yiwu ba saboda wasu 'yan dalilai a wancan lokacin. Dalilan kuma ba komai ba ne. Mahaifina ne a wannan lokacin baya suna da in yi fim. Ni kuma gaskiya a rayuwa ba abin da nake so sai in yi fim. To daga baya da ya ga na riga na sa rai a abun, ya fahimci cewa ba ƙuruciya ba ne, abin da nake so ne. Sai ya ce to ba komai, in je in yi amma a kiyaye. Sai na ce to. To ko da ya gaya mun wannan maganan, na riga na shiga aikin soja already.
To.
Sai na zo na ga a lokacin kuma bacin na shiga aikin soja, ina ɗan da kamar irin ƙima da daraja a gurin mutane ko ina na je, saboda yanayin aiki. Ka san kowa in kai respecting nashi zai respecting naka back.
Ƙwarai da gaske.
So na haɗu da mutum na farko da na fara haɗuwa da shi a wannan lokacin, Adam A. Zango a Kaduna. Na same shi na yi mai magana.
To yanayin aikin soja, Adamu ya yi ne ya taimake ni a harkar sosai. To amma da yake ina aikin soja, wani lokacin sai an yi niyyar za a yi min wani taimakon, sai aikin nawa ya kira ni. Dole sai in haƙura in bar abun, saboda da ba zan aikin nawa ne nake yin da wasu abubuwan da nake yi.
Gaskiya ne.
To sai in ɗan haƙura, in ɗan suspending abubuwan da nake sanya wannan lokacin, in je in yi aikin. Kaga kamar 2012 na ɗauko kamar zan yi abun da gaske. Muna zaune kawai sai gashi sunana ya fito a cikin wanda za su je peacekeeping a Sudan. Haka na haƙura na bar abun na je peacekeeping. Na yi shekara ɗaya a can sannan na dawo. To na dawo kuma na zo, akwai wani mai gidana, general ne yanzu haka, yana Abuja. Na same shi na mai magana. To shi da yake mutum ne ba Bahaushe ba ne, Igbo man ne, Inyamuri ne. So baya da wani alaƙa da karnan fina-finan Hausa saboda ba ma ya jin Hausa. To abin da dai ya sani, na ce mai da Allah ina son in koma karatu. Kuma tun a Sudan ma mun yi magana da shi cewa ni fa ina son in na koma in yi karatu ga yanda nake. To shi kuma mutum ne wanda idan ya ga har kana son harka course karatu, zai baka dama ka yi. To ta hakan ne dai ina ɗan karatun kuma ina ɗan taɓa fim, ina ɗan taɓa fim ɗin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To ka fito daga gidan sojoji ne ko kuma a yanayi ne na aiki na rayuwa ya kai ka? Tun da ganin cewa ka tashi a Kaduna, ko kuma inda aka riƙe ka, ko kuma wani alaƙa dai haka da sojoji.
Eh, a gaskiya gidanmu mahaifinmu ba soja ba ne. Kuma ba a danginmu ma generation namu gaba ɗaya ba soja.
Gaba ɗaya zuri'ar.
Eh, a ta yanayin ɓangaren mahaifiya da mahaifi ba soja. Amma a 'yan uwana waɗanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, akwai soja har guda uku.
To.
Akwai police ɗaya, akwai immigration ɗaya.
A iya cewa gidan ko kuma ɗan wannan zuri'a ta ɗauko ta masu ɗamara kenan da dama.
Yauwa, haka ne, haka ne.
To abin zai zo cewa kamar zai ɗan wahala haka kaɗan. Amma ta ɓangaren yadda ka tsara abin zai zo da sauƙi, ganin cewa ga wancan aiki na tsaro da kake yi, ga kuma wannan aiki na faɗakarwa shi ma da nishaɗantarwa da kake yi. Kana ganin haɗa taura biyun ba ta maka wahala ko kuma yana zo maka da sauƙi a duk lokacin da ka so ka aiwatar?
Eh to alhamdulillah, ka san shi kowane aiki kake yi akwai irin ƙa'idodin shi waɗanda ya kamata ka kiyaye. To gaskiya ta ɓangaren aiki na, na aikin soja ba wasu ƙa'idodi da na taɓa wanda yake ko a America ko a ina ma a ƙasashen duniya, kawai dai Najeriya ne. Amma ba right, wasu ƙasashen zaka ga advanced countries wanda suka ci gaba, dan kana aikin uniform ba zai hana kai wasu abubuwan ba. So mu ɗin ne daga ƙasa waɗanda maybe ba su fahimci ya aikin yake ba, kawai biye suke. Maybe za su ji tsoron yin haka. Amma gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a tsarin aikin babu inda ya ce kar ka yi wani abu dan kana aikin. Amma duk abin da za ka yi ka tabbatar bai shiga cikin aikin ba.
To tun da farko kake sha'awar wannan ka fara fitowa a cikin fina-finai tun kana yara. Me ya janyo hankalinka na ganin cewa ka samu sha'awar matuƙar son fitowa a cikin fina-finai?
Eh, gaskiya fim ɗin entirely yana burge ni.
Gaba ɗayansa kenan.
Eh, fim yana burge ni saboda na san abu ne wanda aka shirya don a fitar wa jama'a su kalla, ya nishaɗantar, ya faɗakar, ya ba da duk wata gudunmuwa da ake ganin ya kamata ya bayar. Sannan abu ne wanda yanzu ya zamo kamar competition a duniya. Kowace ƙasa tana ƙoƙari ta fito da kanta da abubuwa na ci gaba. So ni ina ra'ayin in zamo ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan faɗakarwa.
Akwai, za a iya cewa manufofi da dama da mutane suke shiga ta wannan sana'ar.
Eh.
Alal misali ta faɗakarwa, ta mutum ya zama cewa hanya ce ta sana'a da zai samu ɗan abin da zai biya buƙatunsa na arziki.
Eh.
Wasu kuma suna magana kamar su nemi suna, wadda dai manufofi daban-daban. Kai wanne ne babban maƙasudinka na shigowa ita wannan sana'a?
To, ka san yadda rayuwa take. Dan ka samu 10 ba za ka ce in an baka 5 za ka ƙi karɓa ba.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa. Duk da mutum yana da abin da yake, in ya samu ƙari zai karɓa. Ina so in faɗakar. Quite alright, ina son in yi abu wanda zan faɗakar. Sannan kuma ina so in samu wani abu wanda zai zamo ƙari akan abin da nake samu, ma'ana income nawa.
To, masha Allahu.
Eh.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da Shehu Umar, ɗaya daga cikin sababbin fitattun fuskoki da suke shigowa cikin wannan masana'anta domin a faɗakar kuma a ilmantar. Sannan haka zalika ƙari a samu abin da za a saka a aljihu. Za mu ɗan tafi ɗan hutu, da zarar mun dawo za mu ɗora a cigaba da wannan tattaunawa tamu.